Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana, sharri Allah ya tunkuɗe mana. Muna roƙon Allah Ta'ala ƙarin zaman lafiya da albarka a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Jarrabawa da 'yan uwanmu ke ciki na Nijar, muna roƙon Allah Ta'ala ya amintar da su. Allah Ta'ala ya ba da bakin zare, ya kuma kawo hanyar magance matsala ɗin ba tare da an zubar da jinin kowa ba. Baya ga wannan, ranar Juma'a nake samun labarin abin da ya faru a Zazzau, cewa ana sallah da yammaci, masallaci, wani ɓangaren masallaci ya faɗi akan masallata, a kuma masallaci da ke dab da ƙofar mai girma, ko in ce mai martaba Sarkin Zazzau ɗin. Muna roƙon Allah Ta'ala, waɗanda suka rasu Allah ya gafarta musu. A rasuwa ranar Juma'a tana da falala mai yawa, kuma rushewan gini akan mutum shi ma iya da falala mai yawa. Dukkaninsu ɓangare guda biyun nan na daga cikin alamar yin shahada. Rasuwa a cikin ibada iya daga cikin ainihin husnul khatima, shi ma alama ne na kyakkyawan ƙarshe. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gafarta musu, Allah ya karɓe su a matsayin shahidai. Baya ga wannan, waɗanda suka ji ciwo Allah Ta'ala ya ba su lafiya, ya sa kafara ne. Muna isar da ta'aziyya zuwa ga iyalansu da 'yan uwansu da aminansu da kuma shugabanni na garin da kuma jihar gabaki ɗaya da ƙasa gaba ɗaya. Allah Ta'ala ya gafarta musu, mu kuma Allah ya rayar da mu akan musulunci, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. A waɗanda suka rasu a kwanakin, mai yiwa a cikinmu akwai wanda an musu rashe kala-kala. Muna roƙon Allah, dukkan mamatanmu Allah ya gafarta musu, Allah Ta'ala ya ji kansu, ya yafe musu.